Majalisar malamai na ƙungiyar CAF shine ya ce duk Qur'ani wai ba ayar da ta ce in an zo karanta, in an zo sallah wai a karanta Qur'ani. Eh? Ga aya kwance da ta ce maka utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, karanta abin da aka yi maka wahayi na Qur'ani sai kai sallah.
Ƙwarai ku.
Kuma ba mamaki ya ce ma wai umarnin daban-daban ne. Utul ma uhiya ilayka daban, umarninta daban, wa aqimis sala shi ma fi'ilul amri ne mai zaman kanshi. Yanzu kai kana nufin in aka jera umarni guda biyu, ɗayan umarnin na farko bai da alaka da na biyu kenan. Yanzu da aka ce maka fal yattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, Fal yattaqullaha ai lamul amri ne, nan umarni ne.
Ƙwarai ku.
Wal yaqulu shi ma lamun nan lamul amri ne. Karanto aya mana, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Sai aka ce falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadidan, su faɗi magana madaidaiciya wanda take ta gaskiya. Shine su ji tsoron Allah sannan su faɗi magana gaskiya. Yanzu jin tsoron Allah bai da alaka da ita magana?
Yana da alaƙa.
Ana magana su ji tsoron Allah wurin yin magana ne. To nan ma utul ma uhiya ilayka ai umarni ne, sannan wa aqimi sala shi ma umarni ne. Umarni ne aka baka ka karanta Qur'ani kuma ka yi sallah.
Ƙwarai ku.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirya da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su bisa kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 49 cikin 100 na raddi da muke wa Yahaya Ɗan Masussuka. A wannan karo Yahaya Ɗan Masussuka ya ta karkare ya amsa wata ƙalubale da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya jefa wa masu tafiya irin nashi. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi magana akan cewa babu inda Ubangiji Subhanahu wata'ala karara ya yi umarni cewa a karanta Alƙur'ani a cikin sallah. Ya haɗa Masussuka ya ta karkare ce zai amsa wannan tambaya. Ibrahim Jalo Jalingo, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi wannan magana ne don ya nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka saukar wa Alƙur'ani shi ne yake da alhaki ya bayanin yadda za a yi sallah. Domin umarnin sallah ta zo ne a dunkule a cikin Alƙur'ani, amma kuma me za a aikata a cikin sallar, wannan kuma sai an saurara daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne zai mana bayani yadda za a yi ruku'u, yadda za a yi sujada, yadda za a yi karatu da zaman tahiya da kuma sallama da dukkanin abin da sallah ta kunsa. Kasancewarsa annabi mai bayanin wahayi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya masa. Amma dai ka ɗauki Alƙur'ani ka yi wa kanka koyi da kanka, ba za ka samu aya ƙarara da Allah ya ce ku karanta Alƙur'ani a cikin sallah ba. Annabi shine zai maka bayani, idan ka zo sallah za ka fara da kaza ne, sai ka tafi mataki na biyu, ka tafi mataki na uku, ka tafi mataki na huɗu, har ka tafi mataki na ƙarshe. Ya haɗa Masussuka ya dogara da wata aya da ya kawo, wanda ga ayar nan mun kawo ta, faɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala: utulu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Ubangiji na cewa ka karanta abin da aka yi wahayinsa gare ka na daga littafi. Ubangiji ya ce sannan kuma ka karanta, wato sannan kuma ka tsayar da sallah. Ya haɗa Masussuka ya ce duk inda ka ga umarni guda biyu akan wasu ayyuka, to ana nufin a shigar da ɗaya cikin ɗaya, ba ana nufin kowane umarni yana da zaman kansa ba. Ya ce wannan aya ta nuna mana cewa ana shigar da karatun Alkur'ani a cikin sallah.
Shi ma umarnin shi daban. Shine muka ce shin wa ya gaya maka idan umarni ya jonu da wani umarnin kowanne bai da alaka da kowanne?
Ƙwarai ku.
Muka ce ga Allah.
Ba wai aya tana nufin cewa ka yi karatun Qur'ani sannan kuma ka yi sallah ba. Idan za mu ɗauki wannan fahimta irin ta haɗan masussuka, to za mu shigar da wasu ayyuka ma a cikin sallah. Amma sai dai kash, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai shigar da su cikin sallah ba, kuma al'ummar musulmi ba sa yin su a cikin sallah. To amma dai idan muka ce za mu ɗauki Yahaya ɗan Masussuka bisa wannan tsari nashi na koyi da kanka, to lallai tabbas za mu shigar da wasu ayyuka ma a cikin sallah. Misali, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce: innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Lallai waɗannan da suke karanta littafin Allah kuma suke tsayar da sallah kuma suke ciyarwa daga abin da muka azurta su shi, wato a ɓoye da kuma bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur, suna buƙatar wata kasuwanci daga wajen Allah wanda babu hasara a cikin sa. Wannan aya ƙarara za mu ga Ubangiji ya haɗa umarni ne guda uku, ko ya haɗa ambaton wasu ibada guda uku. Ibada ta farko, karanta littafin Allah. Ibada ta biyu, sallah. Ibada ta uku, ciyarwa. To kaga a bisa fahimta irin na Yahaya ɗan Masussuka, sai mu ce waɗannan ayyuka dukkaninsu kowanne yana shiga cikin kowanne.
Kamar yadda a karatun Alkur'ani ya shiga cikin sallah a bisa hujja irin ta haɗa masussuka a wancan aya da muka kawo na cewa utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. To anan ma sai mu ce Ubangiji da ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus sala, yatluna kitaballahi, kaga suna karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah. Sai Allah ya ce wa anfaqu, kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su shi a ɓoye da kuma bayyane, suna buƙatar kasuwancin da babu hasara a cikin sa. Ibada ta uku da muka gani an samu karuwa a cikin wannan aya shine ciyarwa. Da haka idan zamu ɗauki fahimta irin ta haɗan masussuka, shine dole idan mutum ya zo sallah, baya ga karatun Qur'ani, to kuma fa sai ya ciyar. Da haka dole ne idan ka zo sallah ka riko wasu 'yan kuɗaɗenka a cikin aljihu. Lokacin da kake sallah din, sai ka sa hannu a cikin aljihu, sai ka bayar da wannan sadaka. Kai ma iya cewa ma akwai ayar da ta nuna cewa a wani bigire ma ake ba da sadakan, shin a cikin ruku'u ne ko a cikin sujada? Sai mu iya cewa eh, a cikin ruku'u za a ba da wannan, wato wannan ciyarwa din. Me hujjar mu? Sai mu ce faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Mujibinci lamarinku shine Allah da manzansa da waɗanda suka yi imani, waɗannan da suke tsaye da sallah kuma suke bayar da zakka, wa hum raki'una, alhali suna ruku'u. Kaga a bisa fahimta irin ta haɗin masussuka, sai mu ce masa ga wata aya ma da ta nuna mana cewa za mu ba da zakka a cikin sallah. Kuma ma ayar ma ta nuna mana a wani bigire za mu ba da zakkan, a cikin sujada ko a cikin ruku'u? Sai Allah ya ce a cikin ruku'u, a bisa fahimta irin ta ya haɗan masussuka. Da aka kamata ya kyautu ya haɗan masussuka ya ƙara da wannan bayani cewa ba karatun Qur'ani kaɗai ake samu a cikin sallah ba idan muka duba hujjan Qur'ani. A'a, ana ma bayar da sadaka da zakka a cikin sallah. Ga wata aya kuma da za ta sake karfafan wannan fahimta irin ta haɗan masussuka, da haka ake zakuɗo hujja. Faɗin Ubangiji: qul li ibadiyal ladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Ka faɗa wa bayina da suka yi imani su tsai da sallah kuma su ciyar daga abin da muka azurta su shi sirran, a ɓoye, wa alaniya, da kuma a bayyane. Ubangiji subhanahu wata'ala ce min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Kafin zuwan yini wanda babu cinikayya a cikinsa, sannan kuma babu abota a cikinsa. Ashe da zamu ɗauki fahimta irin ta haɗan masussuka da kuma ƙa'ida irin ta haɗan masussuka, don inda aka ga umarni guda biyu a cikin Alkur'ani, ana nufin ɗaya ana yin sa cikin ɗaya. To haka nan duk inda aka ga umarni guda uku a cikin Alkur'ani, to ana nufin ɗaya ana yin sa cikin ɗaya, ko biyu ana yin sa cikin ɗaya. To kaga da zamu ɗauki wannan fahimta, sai mu ce baya ga karatun Qur'ani da mutum zai a cikin sallah bisa wancan hujja da ya haɗa masussuka ya kawo, to sannan kuma sai a yi sadaka. Da haka dole ne idan mutum ya zo sallah ya riko kuɗaɗensa a cikin aljihu. To na gashi Qur'ani ma ya faɗa mana a cikin ruku'u ma ake bada wannan sadaka. Da haka da zaran ka yi ruku'u, ka dafa gwiwoyinka, sai ka sa hannu cikin aljihu ka za kuɗo kuɗi ka ciyar. Kaga kai aiki da waɗannan ayoyi kenan. Amma fa a bisa tsari na koyi da kanka, a bisa tsari na ka'ida da ya haɗan masussuka ya kawo al'ummar musulmi. Ya ce duk inda kaga umarni guda biyu, to ana yin ɗaya a cikin ɗaya. Wai ba wai ana nufin kai wannan mai zaman kansa sannan kuma kai wancan mai zaman kansa ba. A bisa wannan tsari ma na ya haɗan masussuka, ba ma maganan ciyarwa a cikin sallah ba, za a haɗa hadda abin da ya shafi yanka a cikin sallah. Saboda Ubangiji ya ce fasalli li rabbika wanhar. Ubangiji ya ce kai sallah domin Ubangijinka, wanhar, sannan ka soke dabbanka. Kaga umarni ne guda biyu. Kuma ya haɗan masussuka gashi ya zo mana da wata sabuwar ka'ida cewa ana shigar da aiki ɗaya a cikin ɗaya idan sun zo tare a cikin aya guda ɗaya. Gashi Allah ce fasalli li rabbika wanhar. Da haka dole a shigar da sallah cikin yanka ko a shigar da yanka cikin sallah. Ko da ya zamanto ana sallah din mutum ya zaro wuka ya yanka dabbansa, ko da ya zamanto bayan an idar da sallah mutum ya danne dabba sai ya yanka. Gashi umarni ne sun zo a wuri ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma ya haɗa masu suka ya ce idan kaga umarni guda biyu a jere, to ana nufin wai ka shigar da ɗaya cikin ɗaya, kamar yadda ya bamu wancan misali, utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. Yace utulu ma uhiya ilayka minal kitabi umarni ne na a karanta Alkur'ani. A ina? Sai ya ce wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, ai ana nufin ka karanta Alkur'ani a cikin sallah. To shikenan, sai mu zo mu ce fasalli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar, sannan kuma ka yanka. To kaga dole sai mu haɗa su waje ɗaya kenan, mu yi aiki da su lokaci guda. A bisa wannan ka'ida na ya haɗa masussuka, sai ya zama to duk lokacin da mutum zai yi sallah, dole sai ya zo da abin sokewa wanda zai soke na dabbobi kenan. Kuma gashi ma ƙari akan wannan, Allah ya ce kul inna salati wa nusuki, da ce lallai sallata da yankana. Gashi kuma Ubangiji ya sake haɗa su a wuri ɗaya a cikin wannan aya cikin Suratul An'am: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ashe idan zamu ɗauki wannan fahimta ta haɗa masussuka, to lallai ko wato zamu samu kanmu cikin ruɗani a cikin ibada. Wannan fahimta taka ta ɗauki da koyi da kanka.
Wannan fahimta taka na ɗauki ka fahimta da kanka ba tare da kayi dogaro zuwa ga fahimtar manzon Allah ba, ba tare da kayi dogaro zuwa ga abin da manzon Allah ya faɗa ba, to zai haifar maka da ruɗani mai tarin yawa a cikin addini. Ina roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya karfafe mu akan gaskiya, ya taimake mu akan gaskiya. Allah Ubangiji ka karɓi rayuwar mu akan gaskiya. Duk wanda ya zamanto akan gaskiya tsakaninmu da ya haɗan masussuka, Ubangiji muna roƙonka Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi, Allah ka yi masa buɗi. Ya Ubangiji muna roƙonka duk wanda yake da manufa na canza addinin Allah da kawo ruɗani cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka dammara shi, Allah ka nuna masa gazawarsa, Ubangiji ka nuna masa kasawarsa, ya Ubangiji kai masa mummunan ƙarshe. Ya Allah muna roƙonka ka sanya shi ya zamanto aya ga mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.